Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan, da kuma yadda al'amura suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka al'amura da dama sun faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka san da al'amuran da suke wakana. Haka zalika kuma ya kamata a ce ka kula da al'amuran da suke wakana a ƙasarka, sakamakon yadda mutane da yawa ba su yarda su ringa sanin al'amuran da suke wakana a ƙasashensu ba, wasu sai su bayyana cewa za su shiga tashin hankali. To yana da kyau idan ya kasance kana zaune a ƙasa ka ringa bibiyar labaran ƙasar taka, domin ka ji yadda al'amura suke tafiya dangane da ci gaban ƙasar taka. A yanzu haka dai idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan rahotannin suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu. Mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ta samu ci gaban da a yanzu haka za ta zamto abin kwatance ga wasu ƙasashe. Haka zalika kuma mai sauraro, na san cewa kai ma ka san yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka take kawo ci gaba a ƙasar tata, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. A wannan sabuwar shekarar da muka shiga ta 2025, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi jawabi, haka zalika kuma ya bayyana irin ci gaban da za a kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Musoma da sanar muku da cewa halin da ake ciki, musamman ma kan rana ta biyu da aka shiga wajen tafka muhawara ta ƙasa da ke gudana a halin yanzu a nan babban birnin Yamai. Akan haka ne a yau ina bikar aikin mu ta sashen Faransanci, Nadiya Muhammad, ta kasance a wuraren da ake gudanar da wannan muhawara. Ta kasance a Palais des Congrès, inda wato musamman ma huri na biyu da na uku da ake tafka muhawara. Ta tattauna da Nuhu Arzika Muhammadu, shugaban ƙaramin kwamiti da ke kula da harkar siyasa da gwamnati, musamman ma inda suke tafka muhawara tare da sauraron al'umma, wace irin gudunmuwa ce ya kamata al'umma su ba da wajen ganin cewa an saka tsari kan siyasa da kuma hukumomi na gwamnati, da kuma sauraron ra'ayoyin al'umma domin ganin cewa nauyin da aka rataya a kansu su yi da nuhi kuma su tabbatar da cewa sun yi komi tsakaninsu da Allah. Daga bisani kuma ta yi Haladu Tsalha, wanda shine shugaban ƙaramin kwamiti da ke kula da bunƙasa tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa ta ta Nijar, shi ma ya yi fashin baki tare da bayyana inda aka kwana, musamman ma kan yadda suke ci gaba da sauraron ra'ayoyin al'umma kan wannan shirin domin ganin cewa sun tabbatar da nauyin da aka rataya a kansu a zauren Mahatma Gandhi, musamman ma a kwamiti na ɗaya da Na biyu, inda ta yi hira da shugaban ƙaramin kwamiti da ke kula da zaman lahiya, tsaro, zamantakewar al'umma, haɗin kan 'yan ƙasa, wato Idi Ango Omar, tsohon minista wanda shine shugaban ƙaramin wannan kwamiti. Shi ma ya yi bayani dala-dala musamman ma akan harsunan mu na gida, inda ya mata bayani kan inda aka kwana da kuma irin yadda suke sauraron ra'ayoyin al'umma domin ganin cewa sun tsayar da matsaya mai kyau kan wannan nauyi da aka rataya musu. Ga Idi Ango Omar a harshen mu na gida.
Abin da za mu ce kuma sai ke lalle dukanmu mun fahimci juna. Ana jawabi da taro cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali, babu wani zage-zage. Mun jawo hankalin mutane, kuma da yake aiki ne musamman wanda ya kamata a yi a cikin takaitaccen lokaci, kamar muna da ranar yau da ta gobe da za mu yi aiki a nan wajen kwamiti mu kenan. Duk yadda za a yi, ya kamata a ce gobe in Allah gudan mu mun kare, kuma za mu je banda gobe can babban plénière inda za mu hidi abin da muka tsaida a nan wurin. Cewa akwai wani babban bako, wani tsohon chef d'état major na Mali a da sunan AES da ya zo, tunda kun ji jawabin shugaban kasa ya kwatanta cewa duk abin da muke yi, duk ayyukan da zamu mu tuna mu ce muna cikin AES, muna cikin wannan ƙasashen guda uku da suka gama gwiwarsu. Kenan duk abin da za mu yi, mu riƙa tunawa da su makwabta, abokan makwabta wanda muke tafiya tare da su. Kenan ga abin da nake kwatanta muku bisa kan ayyukan da muka yi, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfi, lahiya da tunani da mu samu mu sauke wannan yaunin da aka ɗora mu. Babban yauni ne, kuma duka ilahin mambobin kwamiti kowa ya san yauni ba bisa kan president ba yake, ba bisa kan president, sai kowa ya ɗauki alƙawarin cewa za su kawo bakin ƙoƙarinsu. Sai in musu godiya game da kishin ƙasar da suka gwada har zuwa yanzu.
Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu domin kawo muku ɗaya bayan ɗaya, musamman ma ɓangaren kwamitai daban-daban da aka kafa domin tattauna wannan muhawara ta ƙasa da za ta kawo sauyi kan ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram ya ƙaddamar da wasanni musamman ma a jami'ar André Salifou ta birnin Damagaram. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Usmailu Usman, Abdulrahman Ma'azu da kuma Nana Hawwa Abu su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A nan babban jami'a André Salifou, a nan ne aka ƙaddamar da soma wannan wasanni na motsa jiki da al'adu a fuskar babban jami'a da manyan makarantu, da a gurin wannan sabgar aka samu kasancewar magatakarda na fuskar jihar Damagaram da magatakarda na birnin Damagaram da jagorori na jami'an tsaro da babban jagora na jami'ar Damagaram, Rector Professor Sule Kabiru. Da a gurin wannan soma wannan shagulgula, an soma ne da tahiya ta kawa da aka yi jawabi daban-daban. Magatakarda na fuskar jihar Damagaram, Barema Musi Muhammadu, da sunan gwamnan jihar Damagaram ya shinshina ma wannan ɗalibai na babbar jami'a ta Damagaram kuma da manyan makarantu, inda yake cewa:
University André Salifou da muka zo buɗe wasan motsa jiki da ake yi, saboda wasa ne da mahimmanci, yana kawo ma jiki abubuwa da dama na ɓangaren lahiya, kuma wasa ne da mun san da yana haɗin kan mutane, mutane su zama 'yan uwa dai uba dai, kuma shine shugabannin namu suke nemo a cikin wannan tahiya da muke yi.
Daga nashi waje, babban jagora na jami'a Professor Sule Kabiru, a matsayin shi na mataimakin shugaba na ƙungiya ta ƙasa ta jami'o'i wanda suke kula da harkar wasannin motsa jiki.
Ayyuka na motsa jiki sun tashi daga wannan lokaci, an buɗe su a nan jami'a da ma duk manyan lakwal Damagaram.
Daga nashi waje, magatakarda ta ɗalibai a ɓangaren wannan ƙungiya ta wasannin motsa jiki, Hashimu Sale Sedu, shi ma yana mai cewa:
Jami'ar Damagaram za mu amshi manya-manyan jami'o'i na Nijar gaba ɗaya a juin da za su zo nan cikin Damagaram.
Bayyana muku da an shiga gadan-gadan cikin kakan wasanni ta bana a fuskar babbar jami'a ta Damagaram da manyan makarantu, inda aka ba da taken haɗuwar ɗalibai domin gina ƙasarmu a wannan lokacin.
Har yanzu a jihar Damagaram, inda daga nasu waje mata na jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da jini domin ceton rayukan al'umma a gidajen asibiti.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da yadda kake ganin al'amura da dama suna kasancewa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka kowane ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar burinsa shi ne ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaban da ba a taɓa samu a ƙasar ba. Haka zalika ƙasar ta zamto abin kwatance, kuma a yanzu haka labarin da muke muku, ƙasar ta fara zama abin kwatance ga sauran ƙasashe. Domin a yanzu haka ƙasar tana samun ci gaba, kuma ba komai ne ya sa ba illa juyin mulkin da aka gudanar, wanda mutane da yawa ba su taɓa kyautata zaton cewa juyin mulkin da aka yi zai zamto alkhairi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin ba, domin waɗanda suke fatan tsiya sun fi waɗanda suke fatan alkhairi yawa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dai dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.